To fa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya fito ya yi wani zazzafan wa'azi zuwa ga fitaccen jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan, wato jarumi Adam A. Zango, wanda yanzu haka tabbas wannan bidiyo Dr. Abdallah ya yi bayani akan ya kamata a ce jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango ɗin, ya tsaya saurara dangane da ya kiyaye illoli da kuma sharaɗan da ya kamata ya riƙe akan dangane da matan da yake aura, ma'ana dai dangane da aure sakin da yake gudanarwa. Inda yanzu haka za mu ce muku wannan abubuwan da Sheikh Dr. Abdallah ya faɗa a cikin wannan bidiyo ba ma iya jarumi Adam A. Zango ma kaɗai, ga maza baki ɗaya ya kamata su saurari wannan bidiyo, domin zai matuƙar amfanar da mutane dangane da rayuwar aure da kuma sanin shin wane ne mata, shin wace ce mace, domin yadda halayyarsu take bayan an yi aure da kuma halayyarsu yadda take kafin a yi aure. Inda yanzu haka muna roƙonka, idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, za mu so da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga baka damar samun bidiyoyin waɗanda za mu dinga kawo muku a kodayaushe. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment domin jin ra'ayinku bayan kun saurari wannan wa'azi na Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya. A yanzu haka dai ga cikakken bidiyon nan, ku saurara.
Ashe daga cikin manufofi na mutum musulmi ya yi aure, to yana yin aure ne don ya samu kwanciyar hankali da matarsa. Ashe ke mata ki sani, one of the wato aims da objectives na a yi aure shine ki kwantarwa mijinki da hankali, ki kwantarwa mijinki da hankali, kada ki tayar masa da hankali. Ashe duk macen da aka aure ta ya kamata ta zama dalili ne da sababi na kawo mijinta peace of mind, nutsuwa. Dan Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya mawadda wa rahma tsakaninku, soyayya da ƙauna da jinƙayi. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, a wata ayar, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah ya sa kun yi auratayya a tsakaninku. Namiji ya auri mace, ya ba da sadaki. Sannan a tsakanin matan da kuke aura Allah ya ba ku banina, ‘ya'ya, wa hafada, da jikoki. Ashe daga cikin manufar yin aure a samu waɗannan ‘ya'ya, a samu jikoki. Allah yana so a yi aure a samu ‘ya'ya, a samu jikoki. Kuma shi Allah ya ɗauki nauyin ya azurta ku, warzaqakum min at-tayyibat, ya muku arziki daga daɗaɗa tsarkaka. Yanzu za ku yi imani ne da ƙarya? Za ku yi imani ne da kafirci? Za ku yi imani ne da ɓataccen abu? Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillah, da ni'imomin Allah kuma da ya muku, hum yakfurun, kuna kafircewa, kuna butulci. Waɗannan ayoyin guda uku dukansu idan kun dunkule ma'anarsu tana nuna mana how a Muslim can build his family. What is the starting point of building family in Islam? Shine yin aure. Kai za ka yi aure, ke ma za ki aure. Ma dama kana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai aure. Kuma menene manufan yin aure? A samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kenan ba musulmi yana yin auren mata ne don ta tayar masa da hankali ba. Ba musulmi yana auren mata ne don ta zama abokin gabansa ba. Kai ma ba za ka auri mace ne don ka tayar mata da hankali, ka cutar da ita, ka zalunce ta ba. Ku daina jawo wa musulunci zagi. Kuna zaluntar matanku, kuna shiga hakkin matanku, kuna tauye musu hakkinsu da Allah ya ba su. Kar ku yi haka. Duk inda musulmi yake yana kula da iyalinsa, don iyalinsa uwar 'ya'yansa ne.
Sannan mata su gane ana bin su bashi su samar da peace, su samar da nutsuwa, su samar da kwanciyar hankali, su samar da shi. An dai a Musulunci ne, in dai addinin shari'a ne, to dole ki zama dalili da zaki kwantar da hankali mai gidanki, ba ki zo ki jefa shi cikin bala'i da tashin hankali da masifa ba. To duka mu ɓangarorin guda biyu ana bin mu bashi. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ma maza. Wai Bahaushe na cewa idan bera yana da sata, yana sata, to daddawa ma da yake sata yana da wari. Me yasa daddawan yake yin wari sai bera ya zo gan shi ya ɗauka? Sai bango ya tsage, a Hausa sai bango ya yi cracking, sai kadangare ya samu inda zai shiga. Idan da bango bai tsage ba, ai da kadangare ba zai samu ya shiga ba. Ai manzo Allah ya gaya mana a hadisi ingantacce, a Bukhari da Muslim suka ruwaito: "Innal mar'ata khuliqat min dila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu." Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi, an halicci mace ne da karkataccen kashi, kuma mafi karkatan kashi a jikin mutum kashin ribs, wannan na sama shi ya fi karkacewa. To da shi Allah ya halicci mace, wannan bones na ribs, to da shi Allah ya halicci mace. Da Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya halitta matansa da shi. Da haka ribs ɗin namiji yawansu bai kai na mace ba. Da za a buɗe mace, za ga tana da full ribs nata, an gani? Amma namiji za ga babu guda ɗaya. Wannan guda ɗayan fa na matarsa ne. Matan da kake tare da ita, wannan kashin shine nata. To Allah ya ce ya can kashi, shi kuma kashin ribs bayan da za a yi ka danna shi ka miƙe shi. Fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu. Annabi ya ce in ka ce sai ka miƙar da shi, sai ka karya shi. Kenan ba lalle matanka ta zama 100% ba. Mahaifiyanka ita ma mace ne, ba za ta zama 100% ba. Sannan yarka mace ita ma ba za ta zama 100% ba. Dole sai a samu mushkila. Ku yadda da su a haka, ku karɓe su a haka, ku yi haƙuri da su a haka, sai ku ji daɗin rayuwa da su. Manzo Allah ya ce namiji zai ji daɗi da iyalinsa, da matarsa, ya yi haƙuri da ita tana karkace ɗin, ya ci gaba da cin moriya da ita. In ka ce sai ka miƙar da ita, to za ka karya ta. Don a nuna mana alaƙa tsakanin auratayya, building family, da mace ne da namiji. Ina da manufa da yasa nake gaya muku wannan, saboda ina jin tsoron wani tunani da ya fara shiga cikin kwakwalen mutanenmu, wanda suna so su lalata wannan tunani gaba ɗaya. Amma laifinmu ne, wani abu aka ƙirƙiro da shi, da haka aka wayi gari yanzu mutane wannan tunanin ma za su bashi. Mutum ya zo yana rayuwa irin rayuwa ta kare. Me rayuwan kare? In ya fita neman abinci, a can zai je samu karya mace ya barbara, ya dawo kawai gidansa ya kwana shi shi kadai. To akwai mutanen da sun fara wannan tunanin, kuma wannan ya saba tsarin musuluncinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana sai mun yi haƙuri da su. Su ma kuma an nuna musu su bi mu su mana da'a. Ku duba malam adalci, duba justice a Islam. Ku maza ku yi haƙuri da iyalinku, ku kuma mata ku yi da'a. Ka gani, ku taimaka, ku yi biyayya. Wannan malam chairman, ni fa ina magana ne akan in Islamic perspective, ba ina magana ne akan zamani ba, ba ina magana akan abin da wancan ya ce wancan ta, ina magana akan abin da Qur'ani ya ce ne. Mu mu yi muku haƙuri da rauninku, mu taimake ku, sannan ku kuma ku taimaka mana, ku yi mana da'a. Duk matar da ta fita daga wannan cycle din, wallahi idan ta mallaki duniyan nan sai ta yi nadama a rayuwanta. Kuma duk matan da ta zama sababi na cutar da mijinta Ko ta zalunce shi, ko ta shiga haƙƙi, ko ta watsa masa family ɗinsa.